Ɗaya shine wannan ya ce duk waɗanda suka bayyana a wannan wurin wai ba 'yan IMN ba ne, wanda aka ba tukwici ne. Shine cewa dama su sojojin sun zo saboda su ne. Wannan ma ba haka ba ne a ra'ayinmu. Sojoji a rannan suna da function na passing out parade na recruits da ke tsammanin. To wannan abin da ya faru a Zaria da a wannan titin bizat ko khususan shine abin da dama yake faruwa a kowane yanayi da irin wannan abin za a yi shi, ba wai dole sai a Zaria kawai ba. Kun gane ɗaya? Wato ko daidai ne ko ba daidai ba ne, al'ada ne. Ba ina magana akan daidai ko rashin daidai shi ba ne. Sannan ƙona gidan Sheikh Zakzaki da kashe mutane lokacin da soja suka shiga cikin wannan unguwar, shi ma al'ada ne, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Tabɗija na yi kabira yau. Ba za su gane ne ba, ina nufin wai ya kamata su yi abin da suka yi ba ne, amma haka ake yi. Wato a rusa gidan mutum ko da a kan shi ne, a kan shi, ko da a kan shi mutum ɗin ne, sannan a ƙona gidan. Farau ne wannan? Ba farau ba ne kuma ba zai zama ƙarau ba. So wanda dama yake so ya sa kanshi a wannan yanayin ya kamata ya shirya ne cewa zai faru, ba wai ya dinga kuka ba idan ya faru. Lokacin da ina sabuwar kawo, akwai gidan da aka ruguza, rugu-rugu aka yi da gidan, aka ruguza shi to the ground, aka bar filin gashi nan kawai. Na'am? Kun tuna? Ashe kun sani. Kusa da wani dogon gida ana ci ko wani Abacha ne aka ce ko wani IBB ne? Filin na wurin? Ada ne wannan, ada ne. Haka gwamnati take yi. Wanda bai sani ba jahili ne kuma ya darastu yanzu.
Lokacin Mai Tatsine ma haka.
Me ta tsina gashi nan ba su da iyaka, ya kake na ka san ada? Ada ne, ada, ada, ada. A ruguza gida a kan masu gidan, a ƙona shi, a ƙwace filin. Menene wannan? Ada. Ada ne. Akan wasu sharuɗa da ƙa'idojin masu rusawa da ruguzawa da ƙonawa. Ba ƙa'idojinka ba kai. Yanzu ba zan yi bayanin ƙa'idojin ba. A Husainiya ɗin muka ce shi ma ada ne abin da ya faru. Ba an je ba ne saboda IMN ko za su kafa tuta. La, an je ne saboda a yi reke a dawwama a wurin sa'o'i kafin kowas ya zo ya bi ta hanyar. Shi dama kuma in yana tafiya, yana tafiya ne da rundunar yaƙi. Shi a kan kanshi da rundunar yaƙi yake tafiya. Sannan inda zai bi baki ɗaya dole akwai gadi. A JCI abin da na ce shine ba hanya ɗaya ya kamata ya zama suna da ita ba su masu gadi din. Kuma JCI ta fahimta abin da nake faɗi. Chairman ɗin wallahi shiru ya yi yana kallon sauran mutane. In kun yi gaddama ku je ku kalli bidiyo ɗin. Ban ce kada kowa ya bi wurin ba a JCI, kuka da dukkan kuka saurare ni. Ba na ce wai public road ne, wannan public road ne ko private road? Sannan official function ya zo ba a matsayin shi na Buratai ba, ya zo ne a matsayin shi na COAS. Yau in zai bi wannan wurin ba za ka ga wannan ba. Za ka gani? Yau in zai bi wannan titin, za ka ga wannan abin? Amma idan COAS ɗin yau zai bi wannan wurin, za ka ga wannan? Ku darastu. Da rundunar yaƙi yake tafiya, Yana tafiya ne a matsayin runduna. Sannan duk inda zai bi haka ne. A Kaduna yanzu da sauran garuruwa, in ka fito da sassafe ko da wani lokaci, sai ka ga an zubba jami'an tsaro. Za ka fara tambayan yau na bako za mu yi, gaskiya na faɗi ko ba gaskiya ba ne? Kana buƙatar wasu jami'an tsaron sai sun gaya maka cewa yau wani zai zo kuma za mu zo mu gadi? Gwainerin jahilai ne wa'annan. To shine suka ce wai babu fushi. Wa ya ce ba fushi? Da suka ga wannan kawai a mindset ɗin sai suka ce an zo ne da mu. Saboda haka sai aka fara fulfilling ɗin prophecies. Sai kowa ya shiga cikin yanayin self-fulfilled prophecy. Wanda ya ce sun zo ne su kawo mana hari, shi ne wa? Shi ne wa? Ɗan IMN. Wannan ya ce sun zo ne su hana mu aikinmu, shi ne wa? Ɗan IMN? Shi ne soja. Kuma kowa ya gaskata da awashi da ikirarin shi. Kana tsammanin da ƙarshe mai zai faru? Shi ne abin da ya faru. Shi ne ma'anan self-fulfilled prophecy. Wannan ra'ayin nawa ina da haƙƙin shi ko ban da haƙƙin shi? Ba ina magana wai daidai ne ko ba daidai ne ba, ina da haƙƙin ya zama ina da ra'ayin ko ban da. Ko a gwamnatin IMN babu yancin ta'abiri da yancin fikir, ba yancin fikir, ba yancin ta'abir, kamar babu ba. Akwai wani wanda aka cewa ya rubuta wani abu yana tambayoyi mashako, an bani labarin cewa wai sun ce sun buge shi, wai sun gano shi sun zane shi. Haka fa na ji labari na ji cewa an gano shi kuma wai ɗan cikin ɗan IMN ne, amma an yi mashi hukuncin Taliban, hukunci Talibani. Kila mu ma za su zo sai mana hukunci Talibani. Wannan ba zai hana mu ba, saboda inalienable right muke da na mu faɗa abin da muke faɗi.